Ta yi ƙoƙari ko don jarumtar da ta yi na tarar wannan azaba. Sai dai mafi yawansu suna ji a ransu ta yi ne don neman suna ko kuɗi, ko wani abu daban, ko ma tare take da saurayin. Don sun san haka kawai dai mutum ba zai tare ma wani mutuwa ba babu dalili. Balle ma ƙaramar yarinya irin ta. Wasu ko a cikinsu gani suke ko ma bakin saurayin da Rauda ɗaya ne. Maybe akasi aka samu kawai, ko kuma ƙaiƙayi ne ya koma kan masheƙiya. To koma dai me, Alhaji Hamid Taura da ɗansa Alhaji Bashir Hamid Taura su ba haka ba ne a nasu zuciyar. Ɗimbin tausayi ne na Rauda da jinjina ma kundin balarta a ransu. Sai fatan Allah ya bata lafiya da taraddadin wane ne ya aiko saurayin ga wannan aikin. Dan kuwa dai cikin hayaniyar mutane ya ɓace ɓat, har suka bar wajen securities na neman sa ne amma babu alamar za su gansa. Anta Hanna da su Fatisa na rakufa a gefe, su ma rayukansu fal mamakin abin da ya faru. Dan san babu wanda ya kula da sanda Rauda ta tafi ba ma Taura kariya, sai ƙararta suka ji, sai ko sauran bayani a bakin mutane da suka tsinta. Yasmin da ke kuka Alhaji Hamid Taure ya zo ya durƙusa a gabanta, duk da tsufansa da matsayinsa bai duba ba. Ya sa hannayensa biyu yana share mata hawayenta. Cikin lallashi ya ce, "Menene sunanki?" Yasmin ta bashi amsa cikin shashshekar kuka. "Oh, mai sunan Larabawa, to kukan ya isa haka, okay? Ki ma anti addu'a za ta tashi lafiya, kin ji?" Kanta ta jinjina masa tana jin tagwayen ajiyar zuciya. Tausayinta ya kama shi matuƙa. Ɗimbin kamannin da ya gani tsakanina da mara lafiyar ya sa shi hasashen ‘yar uwarta ce. Hannunta ya ja ya zaunar a kusa da shi, yana kai kallonsa ga Manira da ta koma can gefe tana waya kamar ba ta so a ji ta. Da alama dai wani take sanar ma abin da ya faru. Ya san kuma ba zai wuce mamansu Gimbiya Su'ada ba. Dan tun ɗazun yake jin kira na shigo masa waya, ya tabbatar Anna ce, amma bai ɗauka ba. Ya san dai zuwa yanzu labarin abin da ya faru ya karaɗe kowace kafar yaɗa labarai. Abinka da babban mutum. Kowane gidan TV ka kalla, daga nuna sallar Idi sai zancen an kai ma Alhaji Hamid Haris Taura hari a filin Idi. Yayin da hoton Rauda na kwance cikin jini a hannunsa shi ma ke ta kai kawo. Babu yanda Alhaji Bashir bai yi Baffa ya koma gida ba amma ya ƙi. Ya tabbatar masa ba zai iya barin wadda ta fansar da lafiyarta a gare shi cikin wannan halin ba. Ya iya komawa gida ya samu natsuwa. Dole ya ƙyale su har lokacin da doctors ɗin da ke tare da Rauda suka fito. Suna sanar musu alhamdulillahi ta farfaɗo. An kuma mata ɗinki a wajen tare da alluran kariya daga gujewa wasu cututtuka. Domin a bincikensu sun gano jikin wuƙar akwai dafin maciji. Wannan abu ya sake tayar ma da Alhaji Hamid da zuri'arsa hankali. Don tabbas da an same sa babu makawa zai iya rasa ransa. Ko don yanayin tsufa da ke tare da shi. Sai da na ce maka yaron nan ba zai iya ba, JK, amma ka dage akan ƙwararre ne ta hanyar wannan aikin. Ɗan takarar shugaban ƙasar na a jam'iyyar adawa ya faɗa cikin ɗimbin tashin hankali da ruɗani, yana nuna mutumin da ke ɗaura da shi a ƙayataccen falon na alfarma. A tsakiyar falon kwanuka ne barbaje na abincin sallah, sai sauran mutane uku da ke ta gefen hannun hagunsa su ma bisa kujerun rayukansu duk a ɓace. Wanda aka kira da Mr. JK ya girgiza kansa cikin takaici shi ma yana faɗin, "Kar ka ga laifina injiniya. Ku kanku kun san ba don yarinyar can da ta bashi kariya babu shakka sai aikin yaron ya tafi daidai. Sai yanzu na sake tabbatar da Alhaji Hamid Taura ya wuce Ifritu, sai dai hatsabibi. Duk yanda muke tunanin cin masa cikin sauƙi abu ne mai wahala." Cikin sauran mutane ukun ɗaya ya amshe da faɗin, "Tabbas abu ne mai wahala. Sai dai ya kamata mu san yarinyar nan 'yar uban wace ce ne, sannan menene dalilin ta na bashi kariya. Wannan yana da muhimmanci Alhaji Salisu Kini. Sai dai babban mai muhimmancin shine Alhaji Hamid, domin wannan abin da ya faru babu abin da zai ƙara masa sai farin jini ga jama'a. Ka duba ka ga cikin ƙanƙanin lokaci kowace kafar watsa labarai da ta yanar gizo ta ɗauka. Yaya kuke tunani idan rana tsaka ya fito da manufarsa ta tsayawa takarar shugabancin ƙasar na ya kuma? Kuma gaskiya fa maganar kana kan hanya Alhaji Badamasi. Domin barin Alhaji Hamid Taura a raye tamkar hana yiwuwar nasarar mu ce. Babu yanda za mu haɗa takara da shi a dube mu a ƙasar nan. Su kansu abin da suka fahimta kenan, shi yasa suka jawo shi ya hau kujerar. Dan sauran da suka nuna sha'awa a jam'iyyar tasu duk rababbu ne. Babu wanda zai iya kawo kujerar. Shi ko duk da ba wai siyasar ya ba ma ƙarfi ba, suna cewa gashi jama'a za su amsa. Duk da AC da ke aiki a falon hakan bai hana injiniya zama hularsa ya hau fifita ba. Dan wata irin zufa ce ta ruɗani ke karyo ma dukkan sassan jikinsa. Ya tabbatar duk abin da abokan nasa suka faɗa shine gaskiya. Shi ko a yanzu babu abin da yake buri.
Da fata sama da shugabancin ƙasar Naya. Ya yi shekaru 10 cif yana mulkin bisa muƙamin gwamna. Ya ji daɗi sosai ya koma a kujerar majalisa, ita ma shekaru 5 kenan. Yanzu kuma burinsa ya kai ga kujerar daga ke babu wata. A da hankalinsu kwance yake da hangen nasara, saboda waɗanda suke hasashen jam'iyyar Malmiki za ta ba mu takara, duk ba za su yi armashi ba. Sai dai labarin da ya zo musu sati kusan guda kenan akan zaman shugaban ƙasa da Alhaji Hamid Taura da kowa ke tunanin takara suke son bashi ya ɗaga musu hankali. Domin kuwa a majiya mai ƙarfi suka ji hakan daga bakin wani munafikin su da ke cikin mulkin na shugaban ƙasa a yanzu. Sun yarda da shi ne bisa dalilin ba yau ne karo na farko da ya kamo musu labari ba, kuma ta tabbata daga fadar shugabar ƙasar na Naya. Zaman sake sabon ƙulli suka yi akan Alhaji Hamid Taura da bai san suna yi ba ma. Government House. Kamar yadda abokan adawa ke can suna tattaunawa, a nan fadar ta shugaban ƙasar Naya ma hakan ne. Don kowannensu na kallon abin da ya faru ne ta fuskar siyasa. Alhaji Hamid Taura mutumin kirki ne da kowa ke yabon halayensa tun ƙuruciya. Don ko lokacin da ya ɗan fara bayyana kansa a siyasa, mutane ƙalilan ne suka soki hakan. Su kansu rayuwar Alhaji Hamid Taura ba wai damuwarsu ba ce, sai dai ba sa buƙatar rasa ta a yanzu, har sai sun cimma nasu burin sannan. Don haka za su sake tsayawa tsayin daka wajen ganin sun ba shi kariya har su tsallake. Duk da tare shugaban ƙasa ya sallah da Alhaji Hamid Taura a babban masallaci, kuma har abin ya faru bai koma gida ba. Hakan bai hana shi sake sabon shiru shi da tawagarsa suka nufi asibitin da aka kai Rauda ba. Dan labari ya same su cewar Alhaji Hamid Taura na asibitin, dole ne su ma su je su nuna jimaminsu da ba mu al'amarin mahimmanci tun da shi ma ya ɗauke sa da girma. TK Special Hospital. Cikin ƙanƙanin lokaci asibitin ya ƙara samun tsatstsauran tsaro a dalilin isowar shugaban ƙasa da tawagarsa. Hakan bai ba mu kowa mamaki ba, saboda sanin amintakar da ke tare da shugaban ƙasar da Alhaji Hamid Taura. Dole Anta Hanna ta ɓuya don ba ta buƙatar shugaban ƙasa ya san tana da alaƙa da Rauda a yanzu. Bayan sun duba Rauda da ke cikin kyakkyawar kulawa, shugaban ƙasa ya tilasta Alhaji Hamid fitowa suka ɗunguma zuwa Taura House, tunda jikin nata alhamdulillah. Da wannan damar su ma sauran yaran duk suka gudu gida, tunda daman zaman kakansu suke yi a nan ɗin. Sai dai an bar Rauda cikin tsananin tsaro da kulawa ta kowanne fanni. Ga kyaututtukan maƙudan kuɗaɗe da waɗanda suka rako shugaban ƙasa duk suka yi mata. Sai a lokacin su Anta Hanna suka samu damar shiga suka duba ta da kyau su ma, dan ɗazun Alhaji Hamid ne kawai ya shiga. Sun tausaya mata ƙwarai da gaske, dan ƙafar tata ta matuƙar kumbura. Sai ma rataye ta aka yi jikin wani ƙarfe. Barci take yi, ga jinin da ta zubar ana ƙara mata. Kusan mintuna 15 aka ce su fito don ba a buƙatar kowa ya zauna da ita saboda gudun abin da zai je ya dawo. Hakan ya sa dole Anty Hanna ta kwashi su Fatima suka koma gida su ma. Dan tun ɗazun dama Asabe ke kira da wayar Hajiyar Birni tana kuka akan su sanar mata idan Rauda ta rasu ta haƙura kawai. Dan duk wanda ya ga Rauda a hoton da ke yawo babu tantama zai ce ta mutu ne, musamman yadda jini ya face-face a jikinta cikin ƙanƙanin lokaci. Dan ma baƙar riga ce a jikin, sai dai adon farin zane da aka yi mata ya saka jinin bayyana ga idanun mutane. Duk yanda 'yan jarida suka so ɗaukar wani rahoto bayan wanda aka gani a filin Idi, hakan ya gagara, don an toshe ko'ina da zai ba su damar ma sake ganin Rauda ɗin. Ko da Alhaji Hamid da shugabar ƙasa su ma suka fito, an so jin ta bakinsu akan wannan al'amari, amma ya nuna ba zai ce komai ba a halin yanzu. Dole suka bar sa ya shige don kowa ya san shi ɗin kaifi ɗaya ne. Idan ya ce i to lalle i ɗin ce, idan kuma ya ce a'a baya canza ra'ayi daga a'a ɗin tasa. Sosai sallar ta zo a wani yanayi ga wasu mutane ta ɓangarori huɗu. Na farko gidan Taura, don duk yadda suke baje kolin farin ciki da gagarumin biki a shagalin kowace bikin sallah, wannan karon sai armashin nata yayi ƙaranci saboda jimami na abin da ya kusa faruwa. Ɓangare na biyu gidan su Rauda, musamman Asabe da 'yan uwanta su Fatisa, duk da su ma dai su Hajiyar Birni hankulansu ya tashi, sai dai wani sashi na zuciyarsu abin ya musu daɗi, don ko ba komai suna kallon abin da Rauda ɗin ta aikata tamkar wani silar samun arzikinsu ne a wannan gaɓar. Daga Hajiya Mama har Hajiyar Birni sai wani nan nan suke da Asabe da 'ya'yanta a wannan yini. Ana kuma lallashinta akan ta kwantar da hankalinta, ta cire damuwar Rauda na samun dukkan kulawa. Ɓangare na uku shine su Mr. JK da rashin nasara ya jefa rayukansu cikin ɓacin rai da taraddadi na ƙaulani, sai faman tsugunne-tsugunne suke yi na sabon shiri, duk da kuwa bayan azahar suna cikin tawaga ta farko da ta isa gidan Taura domin kai jaje kamar yadda manyan ƙasar da 'yan siyasa ke ta faman yi.
Wasu kuma ta waya suke kira suna jajantawa, sakamakon ba cikin bingo suke ba. Na ƙarshe shine gidan gwamnati da al'amarin nasu ya rabu biyu. Kason farko shugaban ƙasa da abokansa su Alhaji Yaro Glass. Kaso na biyu First Lady da Anty Hanna da komai ya ba su mamaki. Sun riga sun gama tsara yadda haɗuwar Rauda da Alhaji Hamid Taura za ta kasance, sai gashi Allah ya sauƙaƙa musu ta inda ba su yi zato ko tsammani ba. Duk da abin ya ɗan ruɗa su, sun shiga matsanancin farin ciki, don gani suke komai zai zo da sauƙi. First Lady za ta ƙarasa sauran aikin na ɗora shugaban ƙasa a kan hanyar da zai fargar da Alhaji Hamid haɗa alaƙar auren Rauda da Ramadan. America, New York City. Duk wani cikakken musulmi wannan rana ce da ba ta ɓoyuwa a gare sa a duk inda yake a faɗin duniya. Sai dai ƙarancin yawan mabiya addinin Musulunci a wajen ya rage masa armashi da jin daɗin wannan ranar. Amma dole ne zuciyarsa ta kasance cikin shauƙi da godiya ga Ubangiji da ya sake zagayo masa da wannan ranar. Broadway Street anguwa ce da ke a cikin birnin New York da ke ƙasar Amurka. Layi ne mai tarin abubuwan burgewa da ƙayatarwa. Kamar yadda mai karatu ya san Turawa da gyara muhalli, a katafaren block da ke ɗaya daga cikin gine-gine na musamman a Broadway Street, gida mai lamba 19. Kyakkyawan farin mutum amma baƙar fata mai tarin kwarjini da cikar kamala ne zaune bisa sofa a falon. Falo ne haɗaɗɗe da bai cika yawan tarkace ba ko hargitsi. A kallo ɗaya za ka iya kiransa da tuzurin saurayi, dan shekarunsa aƙalla za su iya tasar ma 35. Sanye yake cikin farar ɗanyar shaddar da ta samu aiki na musamman da ba za ka iya mata kallo ɗaya ita da mamallakinta ka ɗauke kai ba. Sai dai duk da tsadarta da ɗaukar idon da take yi, bai hana ta yamutsewa ba, saboda a yanayin da ya yi zaman bisa sofa, gaba ɗaya hankalinsa kacokan ya tattara ne ga talabijin ɗin da ke a falon, inda yake kallon tashar da ke da alaƙa da ƙasarsa ta Naya. Ba komai ya saka shi natsuwa ga tibin ba, sai bikin sallah da na idi da ake ta nunawa na ƙasar tasa da ma sauran ƙasashen duniya. Duk da fuskarsa ba ta nuna shauƙin kallo ko zumuɗi ba, ƙwayoyin idanuwansa sun gama fallasa asirin zuciyarsa baki ɗaya. Don yadda ya tattara dukkan hankalin nasa ya isa shaidar komai na ƙayatar da shi. Ba sai an ce maka kyakkyawa ba ne. Fatarsa kawai ka kalla ka san shi ɗin mai kyau ne. Yana da yanayi mai sanyi a fuska tare da duk wani ado da ke ƙawata fuskar gayun wannan ƙarnin. Abu mafi ɗaukar hankali da ke tattare da shi, gyararriyar sumar kansa da ta sha wani salon aski na musamman. Duk da kai tsaye ba za mu kira ta mai taushi da laushi irin ta Larabawa ko Turawa ba, don kuwa a tsaitsaye take cunkus kamar yadda aka san sumar baƙin mutum. Sai dai ɗimbin gyara da kuɗaɗen da take lashewa ya sa ta zama mai ɗaukar hankali da burgewa ga mai kallo. Sai girarsa ta hagu da aka yi mata wani salon tsago da kan iya saka mara fahimta ɗaukar gayu ne ya sa shi tsagawa, sai dai sam ba haka ba ne. Taban rauni ne a wajen da ya same sa tun yana firamare, sai ga taban har girmansa bai dishe ba. Ba tun yanzu ba mutane da yawa sun sha ɗauka an kwashe gashin wajen ne tamkar tsagar kitso kawai don gayu. Kowa ya san abu ne mai sauƙi yanzu ka ga list ɗin gayu fin ko ɗin abubuwan da ake ta'ammali da su domin yin hakan. Ba za a kira shi siriri ba, ba kuma za a ce da shi mai ƙiba ba. Kawai dai mutum ne tsaka-tsaki, musamman da ya kasance yana mu'ammali da injinan motsa jiki. Karon farko ya sake waro manyan idanuwansa da a da suke a ɗan lumshe bisa talabishin ɗin, sakamakon abin da ya gani. Cikin sassanyar muryarsa mai ɗan kauri ya buɗe ya furta, "What?" Yana zabura gaba ɗayansa tsaye bisa ƙafafuwansa, dan ba ƙaramin harbawa ƙirjinsa da ƙwaƙwalwar kansa suka yi ba a lokaci guda saboda tozali da abin da ya faru ga kakansa a filin Idi, Ramadan B. Hamid Taura. Ya matsa gaban talabishin ɗin da sassarfa don ji yake tamkar idanuwansa ba sa gane masa komai da kyau. Tabbas babu tantama hakan ne, don kuwa ganin mahaifinsa da ya iso wajen a kiɗime da sauran 'yan uwansa mata ya sake tabbatar masa da komai gaskiya ne. Da sauri ya koma gaban sofa ɗin da yake zaune a da ya sungumi ɗaya daga cikin wayoyinsa uku da ke a saman tebur. Cikin ƙwarewa ya fara sarrafawa tare da kutsawa cikin shafukansa na sada zumunta. Duk da ya daka barkono daga ƙasar haihuwar tasa, duk da begen da ahalinsa ke masa ya ƙi sauraron su, hakan bai hana shi dinga bin diddigin al'amuransu ba, ba tare da sun sani ba, don kuwa ya ɓoye kansa daga yadda za su iya gano sa kai tsaye. Ainihin shafukansa da suka sani kuma duk ya yi blocking nasu. A babban shafin sada zumunta na watsa labaran ƙasar ya fara cin karo da ainihin bayanin abin da ya faru, har da gajeren bidiyo a shafinsa na Instagram. Wani irin tsima jikinsa da zuciyarsa ke yi, don kuwa tamkar an tuna masa da wata rana da ta kasa shuɗewa a tarihinsa.
Ranar da tsayawar numfashinsa ce kawai shi ma za ta iya ɓadda ta a cikin jerin abubuwan da suka zauna masa raɗam a cikin ƙwaƙwalwa. Kakarsa Anne, kakansa Baffi, mamansa Gimbiya Su'ada, babansa Alhaji Bashir Hamid Taura, duk suna raye a duniya. Bai taɓa ɗanɗana ɗacin mutuwar wani makusancinsa ba a duniya, sai akan matarsa masoyiyarsa da 'yarsa gudan jininsa. Shi yasa yake matuƙar jin ɗimbin raɗaɗi da zafin gusawarsa a duniyarsa ta hanyar da ba zai taɓa yafe ma wanda ya ƙirƙire ta ba, duk da ya san tana cikin ƙaddararsu. Baffi ya faɗa cikin yanayi na jin kaimi da tasowar mazantaka. Haka kawai zuciyarsa ke raya masa wanda ya halaka masa Amna da Hasina ne suke farautar baffinsa. Sai ma ƙasar ran suke tunzura sa da koma dai an samu galabar cutar da baffin ne aka ɓoye. Karan farko da tun bayan barowarsa ƙasar Naya shekaru 5 kenan yake jin tamkar ya rintsa ido ya gansa a ciki. Duk da halittarsa ta natsuwa da cikar kamala, hakan bai hana idanuwansa nuna birkicewar da ƙwaƙwalwarsa ke neman yi ba. Da sassarfa ya jifa da phone ɗin tasa bisa sofa, ya nufi dogon gilas ɗin da aka raba tsakanin falon da bedroom ɗin barcinsa. Kasancewar ya ja labulen gefe da gefe, yasa ake iya hango gadon ɗakin da ya gama haɗuwa shi ma. Da wani irin gudu ƙofar gilas ɗin ta zuge kanta gida biyu, saboda yanda ya danna maɓallin makunnar da ƙarfin tuwo tamkar ita ce ta yi laifin. Wani irin ruri ɗaya daga cikin wayoyinsa ke yi na neman agaji, alamar kira. Sai dai duk da jin ta da yake yi, bai ko nuna alamar zai fito daga bedroom ɗin ba, dan ya san wane ne ke kiran nashi. Still kira ya sake shigowa a karo na kusan biyar. Ɓaro-ɓaro sunan Eji ya bayyana akan screen ɗin. Eji aboki ne ga Ramadan, wanda shi ma mazauni ne a ƙasar ta Amurka. Kamar yadda suka saba haɗa liyafar cin abinci a kowane ranakun bikin sallah babba da ƙarama, wannan karon ma haka ne. Maƙudan kuɗaɗe suke haɗawa su ƙayata zaman nasu da shi, ba tare da jin hakan a jikinsu ba don kowa ya tara. Mafi yawansu suna da mata da 'ya'ya, har ma da masu manyan 'yan mata da samari, don kuwa akwai sa'o'in Alhaji Bashir a ciki har ma da tsofaffi da ƙaddarar zama ta zaunar a ƙasar tsawon shekaru. A irin wannan zaman 'yan mata da yawa sun sha yi ma Ramadan tallar kansu, amma baya kulawa, don ko fuskar a tunkare shi ma baya ba su, balle su yi tunanin dacewa. Manyan ciki kuma kan dinga kaɗaita masa maganar sake aure, amma baya kulawa nan ma. Tun da ya fara riskar bikin sallah a ƙasar bai taɓa missing wannan zaman ba, don yana matuƙar ɗebe masa kewa sosai akan ahalinsa. Hakan ya sa rashin isowar tasa ta damu kowa har Eji ya fara danna masa kira a jejjere. Sai dai kuma ana tsaka da haka dattijo Alhaji Sufiyan Harɗo ya ci karo da labarin abin da ya faru ga Alhaji Hamid Haris Taura a filin Idi yau. Don haka ya yi azamar fargar da sauran 'yan uwansa. Maybe labarin ya riski Ramadan ɗin ne shi ma. Dukansu sun nuna jimami, yayin da AJ da Mafid yake shawarar zuwa gidan na Ramadan da suke kira da suna Tabji. Fitowa suka yi a cikin garden ɗin, Sultana biye da su. Ba su hana ta ba don kowa ya san irin ɗimbin so da ƙauna da Sultana ke ma Ramadan ɗin, duk da baya kula ta. Cab suka tara tare da sanar masa inda zai kai su. Fara danna ƙararrawar gidan ya yi daidai ne da fitowar Ramadan daga bedroom, ɗauke da madaidaiciyar bag da ya haɗa abubuwansa masu muhimmanci da zai iya buƙatar amfani da su. Ya canza kayansa zuwa ƙananan kaya da ya ɗora jibgegiyar rigar sanyi da ke ta maiƙo da santsi tamkar leda kalar light blue, sai hularta mai gashi a cikin baƙi-baƙin tamkar kayan ciki, t-shirt mai gajeren hannu da black jeans wando, ƙafarsa sanye cikin baƙaƙen takalma. Duk da ba kwalliya ya ba, hakan bai hana shi yin kyau ba. Daga AJ har su Sultana bin sa suke da kallon mamaki daidai sanda ya buɗe ƙofar. Bakinsa da gashin gemunsa kawai suke iya gani zuwa rabin kumatunsa, dan ya ja hular rigar ne ya rufe masa rabin fuska tare da toshe idanuwansa da gilas mai nuna blue a jiki. "Mr. R, kana lafiya kuwa?" Mufid ya faɗa yana ɗan kai hannu ya dafa kafaɗar Ramadan ɗin da ke ƙoƙarin fitowa ba tare da ya damu da hannun nasu ba. Ƙarasa fitowa yana zuge zip ɗin bag ɗin hannunsa mai kama da school bag da faɗin, "Zan wuce ne, akwai matsala." A tare suka haɗa baki wajen ambaton matsala kuma mai ya faru, dan sun fi son su ji idan da gaske ne kar su yi katobara. Hannunsa na hagu ya ɗora saman kansa, ya zame hular ta baya, ya sake ta bisa dokin wuyansa. Yana ƙoƙarin saka lock jikin ƙofar duk da baya tunanin zai jima a can in har ya iske komai lafiya. Ƙoƙarin sake maimaita tambayar tasa AJ bai tanka shi ba yanzu ma. Sai da ya kammala rufe ƙofar ya rataye hannun bag ɗinsa ɗaya a hannun hagunsa, hularsa ya ja saman kansa, tare da ɗan bubbuga kafaɗar AJ ɗin. "Na riga na yi booking flight kuma gab yake da tashi, za mu yi waya."
Daga haka ya gaba abinsa. Hankali tashi ganin yadda yake komai cikin zafin nama ya sa Sultana ƙoƙarin binsa za ta kira sunansa. Mufid ya riƙo hannunta, kansa yake girgiza mata alamar kar ta tsai da shi ta bar sa. A take hawaye suka ciko mata idanuwanta da take bin Ramadan da ke ƙoƙarin shiga cab da ya tsayar da kallo. Kamar walƙiya cikin ƙanƙanin lokaci cab ɗin ta ɓace maganin su. Abinka da lafiyayyen titi. Duk da dokar ƙasar akwai ƙa'ida da direba kan bi ya yi tuƙin. Ƙasar Naya, Terra House. Ya kamata ka ijiye komai gefe ka ci abinci haka nan dattijo. Anna da ke zaune gefen Alhaji Hamid ta faɗa cikin tausasa harshe da nuna kulawa. Ganin bai da alamar tankawa ta ci gaba da faɗin. Mu gode ma Allah da ƙudurin koma wane ne bai cika ba. Duk da wani ya cuta a dalilin mu. Haka rayuwa take cike da jarabawa. Talaka mai nema cin yanzu da anjima yana cikin jarabawa. Babba da ke take rawar gani wajen iya wargaza komansa. Sannan ni'imar arziki ga masu arziki a lokuta da dama. Ɗaukakar a gare su ita ce gagarumar jarabawarsu. A koda yaushe cikin ɓoye kansu suke. Ba don komai ba sai dai gudun a cutar da su ko makamantan hakan. Daidai da masoyansu na gaskiya taka tsantsan suke wajen kokwanton neman tabbaci, ko da kuwa suna da yaƙini masoya da maƙiya za su iya shiga a jarabawarsu. Dattijo, ba mu isa canza ƙaddara ba, don haka kalmar da ta fi cancanta a bakunanmu a yanzu ita ce alhamdulillahi. Sai fatan Allah ya ba ma yarinyar lafiya ita ma. Sosai kalamanta suka sanyaya masa ransa. Ya ja numfashi mai nauyi da sakin guntun murmushi. Baki ya buɗe da niyyar cewa wani abu maganar tasa ta maƙale a maƙoshi, saboda abin da idanuwansa suka hango masa a bakin ƙofar katafaren falon nasu. Saurin mai da idanuwansa ya yi akan agogo, tamkar wanda aka yi mashune da mummunan abu. Ƙarfe 10 na dare da wasu mintuna. Tunda suka samu gidan nasu ya lafa da 'yan jaje da masu zuwa yawon sallah, sai kowa ya nutsu a sashinsa, saboda hadari da garin ya haɗa da alamun saukar ruwan farko na damuna da kowa ke fata. Sake mai da idanuwan nasa ya ga ƙofar, ransa fal tunanin gizon da idanuwan suka saba masa ne na tsananin bege da kewar jikan nasu, duk da fuskarsa a rufe take da hular rigar sanyin jikinsa, hakan bai hana shi gane sa ba. Hakan ya sa ita ma Anna duban inda ya ƙura ma idanuwan baki wangama ta yi.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona.
Kantin kamshi kuma?
Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je.
Kai kai ke ban gane ba. Mu da mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin nufa to tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki. Saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko ni ma ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.